Ku ji kuya ce.
Hausa bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Wannan shine biki wan shagali kamar yadda kuke gani, muna kawo muku shi a wani lokaci inda aka gudanar da bukukuwa a wannan gida na wato Honorable Ahmed Gidado Ahmed Shettima, inda ya aurar da diyarsa Naja'atu tare da angonta Sani. Ku kasance da mu domin ganin yadda wannan shiri zai zo muku a wannan lokaci a garin Kano, birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya.
A lafiya dai ango mijin amarya, saraki angon sarauniya, taku irin na kasaita. Tafi daidai, taka a sannu, sarkin lafiyan magajin saraki angon sarauniya, ango nas mijin amarya nas. Allahu akbar, girma ya gaji girma, kasaita ta gaji kasaita, lafiya ta gaji lafiya, taku daidai takun kasaita. Yau dai Allah ya kawo mu ranar auren ku, shagali budiri bure ɗaiɗai mitai. Allahu akbar, gaisuwa mara.
Al'amari sai dai godiyar Allah. Duk wanda Allah ya raya shi ya kawo shi irin wannan lokaci ake ganin auren 'ya'ya, to sai dai a gode wa Allah, domin baiwa ce babba kuma falala ce daga cikin falalolin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mun gode wa Allah da muka auren Naja'atu da Muhammadu Sani. Muna addu'a Allah ya sa albarka, ya sa alkhairi, ya ba su zuriya ɗaya ba nisan kwana mai amfani da kuma.
Ku buga mana tambura na amarya, mata ku yi daka da tabarya. Ni dai shawara ta, karki damu da duniya.
Guda ba a yinki da yare, guda ba a yinki sai da dalili.
To ina dalilin guda?
Tabbas ta tabbata, kuma ku tabbata babu ta baba soyayya gaman jini, alkawari cikon magana ne.
Da zarar zance ya ƙare,
Me ake jira sai ɗaurin aure.
Kamannin ki da nawa sun yi iri ɗaya, wayya haka ne? A masoyi da masoyi sun riƙe ƙauna, wayya take ne?
Kamannin ka da nawa sun yi iri ɗaya, wayya haka ne? Masoyi da masoyi sun riƙe ƙauna, wayya take ne?
Ga amarya kuma ga ango. An yi aure na soyayya, ga amarya kuma ga ango, shagalin biki kuyo.
Farko ni dai sunana Naja'atu Gidado Ahmad Satatima, sannan kuma ina farin ciki da wannan rana. Ina yi wa kowa fatan wanda suka zo nan, ina yi musu bangajiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya kamar yadda ya kawo su. Allah ya ba da ikon kulawa da kuma nauyin da Allah ya dora mai da kuma adalci, shine iya abin da zan ci.
Ɗumbin bakin da suka zo muku wannan hidima mai
To su ma dimbin bakin da suka zo, ina miƙa saƙon gaisuwa ta a gare su kowa da kowa, da wanda suka zo ɗaurin aure, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Ƙawayenki da 'yan uwa na ba?
Ƙawayen su ma duk su ma ina yi musu godiya da suka zo suka taya ni farin ciki. Su ma 'yan baya Allah ya kawo nasu, Allah ya kai mu lokacin. To albishirin da zan yi wa al'umma, to za a zauna gidan miji lafiya, za a yi biyayya kamar yadda iyayenmu suke yi mana nasiha a kullum. Allah ya ba mu ikon bi.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa bakwai.
Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.
Hausa bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Sunana Fatima Rabiu Ibrahim. Ku ci gaba da kallon wannan tasha mai suna Hausa Bakwai domin ƙara kallon shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa bakwai.
Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.
Hausa bakwai.
Sunana Husna, ni kuma yaya amarya ce.
Me za ki ce game da wannan biki na amarya?
Muna musu fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa, ya sa abokiya arzikinsa ce, Allah ya dawo musu da farin ciki a ƙarshen rayuwarsu.
Momi, yaya amarya ce ni.
Me za ki ce game da auren?
Allah ya sanya alkhairi, Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya kawo na 'yan baya da sauran ƙannanta ma.
Akwai shawara ko kira da zaki ma amarya da ango?
Eh to, sai dai zaman da zabin da zan ba su shawara shine Allah ya ba su haƙurin zama da ita da 'yar uwa abokiyar zamanta.
Gaskiya muna matukar farin ciki da Allah ya kama wannan biki na Naja'atu. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya bada zaman lafiya. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya, duk wanda suka zo Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode, mun gode, Allah sanya alkhairi.
Ina sunana Amina Ɗahiru Turajo. Eh to, Allah ya sanya alkhairi, ya sa albarka a cikin wannan aure. Eh to, mu Allah ya kawo na 'yan baya. Muna farin ciki sosai, shikenan. Allah ya bada zaman lafiya.
To ni dai amarya ƙawata ce. Allah ya bada zaman lafiya, Allah kuma ya sanya alkhairi.
Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan babban rana. Muna farin ciki sosai da sosai. Allah ya kawo na 'yan baya, Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sunana Sunusi Mai Gida.
Me dangantakarka da uban amarya?
Amini na ne.
To me za ka ce game da wannan aure na ɗaya?
Abu na farko, ina farin ciki, kuma Malam Gida da sanda zuwa. Yanzu nan nake tambayar ka. Muna fata kamar yadda Allah ya nuna mana wannan rana, Allah ya nuna mana ranar sunan wannan yarinya cikin aminci. Allah ya buɗa wa Ahmed Gidado Tima, Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan aure, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Suna na Garba Kore Dawakin Kudu, kuma ni cikakken aminin Gida da Ahmad ne, mahaifin wannan yarinya a Naja. Kuma Allah ya sani an daɗe tare kuma ana gwagwarmaya tare.
To me za ka ce game da wannan aure na 'yar?
To shi wannan aure, abin da duk zamu yi addu'a, Allah ya sa masa albarka. Allah ya albarkaci wannan aure da aka yi. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairan duk da ake nema a cikinsa. Da abun gudu gaba ɗaya kowane iri ne, muna roƙon Allah ya kare wannan zuri'a ta wannan aure da aka yi. Allah Ubangiji ya albarkace shi. Sannan kuma zan yi amfani da wannan damar wa mutane godiya, musamman yadda suka yi mana kara wajen zuwa wannan halartar addu'ar ɗaurin aure namu ta kowace kusurwa, ta ko'ina, ta kowane guri, kuma 'yan jam'iyyu daban-daban. Akwai 'yan jam'iyyar PDP, akwai 'yan APC, akwai 'yan PRP. Kusan wannan jam'iyyun su ne manya a Kano, wadda za ka ga ga 'yan Kwankwasiya nan, ga 'yan Gandujiya nan, ga 'yan waye dukka da 'yan Bahariya, ko daman nan ne asalin Bahariya. To wannan lamari ne wadda shi yasa kullum muke gaya mutane cewa a dinga girmama mu'amala, saboda in ka girmama mu'amala za ka waye gari kowa naka ne. Siyasa wasu sun ɗauke ta kamar shirme ko kuma hauka ko kuma gaba ko kuma ƙiyayya. To ita kuma siyasa da ka ganta, asalanta mu'amala ce. Idan ka kula da mu'amala, ka yadda kowane mutum zaka ba shi haƙƙinsa a kowace jam'iyya yake, wata shi ma kowane mutum zai baka haƙƙinka a kowace jam'iyya kake.
Ƙarshe, wani kira za ka yi ma su ma'aurata?
To su ma'aurata, kiran da za yi musu kira ne wanda ya kamata su fahimci menene shi auren. So da yawa matasanmu abin da yake cutar da su wajen aure, zaka ga baya tasiri, ɗaukarsu suka yi daɗi. Su yawanci mata da mazan samari zaka ga sun ɗauki aure jin daɗi. Shi kuma aure ba abu ne na jin daɗi ba, jihadi ne. Idan aka yi shi aka ce daɗin za a ji, to kaga duk da aka rasa daɗin mutuwa zai yi. Amma aka ɗauke shi a matsayin jihadi ɗin, to wuyar da take ciki da daɗin da yake ciki duk ba za a ɗauke su a matsayin wani abu ba. In wuyar yarinya ta tara, zaka ga ta haƙura. Idan daɗin ta tara, za ta gode. To wannan shi ne shi ma namijin, in wuyar ya samu zai gode, in ma daɗin ya samu zai gode. Amma mutukar matasanmu ba za su ɗauki aure a matsayin jihadi ba, za su dinga ɗaukar aure a matsayin wani nishaɗi ko jin daɗi, to aure fa ba zai tasiri ba. Saboda yana da kyau a Naja ta gane cewa jihadi ta tafi. Shi kuma jihadi in ka tafi yinsa, ko ka dawo da rai ko ba rai, ko ka ji daɗi ko ka sha wuya, cikin aikin da ka tafi ne. Saboda haka ibada ce aure, jihadi ne. Haka shi ma mijinta muna gaya masa da babban murya, shi ma Sani Muhammadu Sani yake ko, yana da kyau ya kiyaye cewa wannan abin da aka yi masa na aure, ko yana da shi ko ba shi da shi, ya gane cewa jihadi ne.
Sunana Mujtaba Rabiu, wanda aka fi sani da Baban Usama, SSA hukumar Hizba, babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamna a hukumar Hizba.
Shi baban amarya amini ne, ko mu'amala tare ake yi tsawon shekara sama da 20 ana tare. Duk wani rintsi na siyasa zaka ga tare ake. Kuma yanzu makotaka ma gashi ta haɗa mu, ni ma ina dab da in tare kusa da shi kafin azumin nan insha Allah. Saboda haka na san halayyarsa, mutum ne nagari. Karki mamakin jama'ar da suka zo gurin ɗaurin auren nan, dama an ce hali nagari lamiri. Saboda haka mutum ne mai ma'amala, mai cap-cap, kowa yake jin program ɗinsa a rediyo. Zaka ga dama wannan jama'a da aka tara, to in Allah ya ɗauka za ta taru, tunda ba a san a yi rigima da kowa. Saboda ita rayuwar nan mun ka san kai ne yau ba kai ne gobe ba, kowa ya ringa gina rayuwarsa akan haka. Saboda haka ita kuma amarya da aka yi wannan ɗaurin aure na yau, Naja'atu, Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci, kuma Allah ya sa wannan aure an yi da shi har abada. Zuri'ar da za su haifa ma Allah ya sa su ma an aurar da su har abada, ba za a yi yaji ba, ba za a yi rabuwa ba, ba za kuma a ringa kunji kunji ba. Shi aure kamar yadda za a ɗauka, ita Naja'atu za ta ɗauka, aure abu ne wanda yake na ibada. Idan abin da aka ce ibada, sai shaidan ya ringa ƙoƙarin tsunkwanar ka, ya sa maka ɓacin rai, ko ka ga wani aure da yawa ya mutu, amma sai ka ga abin da ya kashe shin, tunda shaidan ne baya son a yi harka ta ibada, sai ka ga wani abu ne wanda in ka ji shi ma sai kai dariya, amma sai ya sabbaba aure ka ga ya mutu. Kuma a yi inda za a yi, in saki uku ne, sai ka ga ba inda za a yi a koma. Da ƙarshe sai dai ta je ta auri wani, kuma in ta aura sai ka ga ya je yana ta yabanta, yana mutum ne kirki ce. Shi ma kuma in ya ƙara wani auren, sai ka ga cewar ko Allah ya jarabe shi, ko kuma ita ma Allah ya jarabe ta da wannan, ta ringa gwara mijina na farko. Saboda haka ba abin da shaidanu suka fi Allah Allah illa a ce sun raba abin da yake na aure. Duk in za su zo su haɗa abin da yake na shan giya, na zina, in sun dawo abin da shaidan shugaban su yake faɗe, to ya kuma me kai me kai, sai ya ce kaza, kai me kai, sai wani ya ce ai aure na ba, sai to dawo kusa da ni. Saboda haka ba abin da iblisai da shaidanu suka fi son ya rabu kamar a ce maka aure, saboda shine a cikinsa ne ibada take ciki, a cikinsa ne ake samar da al'umma, a cikinsa ne in ka riƙe ba za ka fito kai zina ba, a cikinsa ne idan ka riƙe za ka ciyar. Wannan ciyarwar da kake jin zafi a ranka, ita kanta ibada ce kake yin ta ta musamman. Kuma kana da wata katangar ƙarfe, ba za ka je katanga wacce ba.
Za ki ce ma amarya?
To ni dai abin da zan ce mata shine ta bi mijinta ta kuma sauke haƙƙin da Allah ya ɗora mata.
Mun gode. Sunanki da kuma dangantaka ki da amarya.
Wato suna na Firdausu Kabir daga Rimin Kebe, ni yayar amarya ce, saboda da amarya da uwar amarya da mahaifina ya da kanwa ne, ni yayar amarya ce. Ina
Irin farin ciki zaki nuna da
Matukar farin ciki da wannan aure na Naja'atu. Allah ya sanya alkhairi, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Allah ya kawo na 'yan baya. Allah ya sa inda muka zo bikin na Allah ya kai mu ranar suna.
Wani kira ko shawara da zaki ba amarya da ango?
Shawarar da zan ba amarya da ango, su yi haƙuri, saboda aure shi haƙuri ne. Allah ya ba su zaman lafiya, a yi haƙuri da juna, zo mu zauna zo mu saba. Allah ya sanya alkhairi.
Masu kallon mu za su ji sunanki da kuma
To ni dai suna na Wasila, uwa ce ga amarya. To wannan biki abin da zan ce, Allah ya bada zaman lafiya. Allah ya zaunar da ita, Allah ya kawo ƙazanta ɗaki ba ta ƙin shara ba. Allah sanya alkhairi.
Fatan ki ga wannan aure?
Fata na Allah ya sa ta yi haƙuri, don yanzu aure shi haƙuri ne. Duk wanda ta gani a gidanta ta kai wani lokaci, haƙuri ne ya kai ta. Ta ƙara haƙuri akan yadda take da shi. Allah ya ba su zaman lafiya.
Masu kallon mu za su ji sunanki da kuma dangantaka ki da amarya.
To ni dai sunana Zainab Gidado, kuma sannan ni kanwa amarya ce.
To me za ki ce game da wannan aure na 'yar uwarki?
Wannan dai aure da aka yi, sai dai in ce Allah sanya alheri, Allah sa a zauna lafiya.
Akwai wani kira ko shawara da zaki ma amarya da angonta?
Ni dai shawarar da zan ba su, Allah ya sa su zauna lafiya, su riƙe juna da amana. To sai.
Da mahaifiyar amarya, inda za ku ji menene kiranta ga amarya da ango. To hajiya, masu kallon mu za su ji sunanki.
To, salamu alaikum. Ina farin ciki da Allah ya kama wannan bikin 'yata Naja. Na aurar da mata uku, mata huɗu, namiji ɗaya. Na gode Allah, na yaba ma'aiki. To ina farin ciki, na gode, na gode, madalla da Allah ya kama wannan lokaci. Allah ya ba su zaman lafiya da Sani da Amina kishiyar.
Matsayinki na mahaifiya, wane irin kira zaki mata da ita da angon?
To ni dai addu'a da zan musu, Allah ya ba da zaman lafiya da ita da angonta, shi kuma Allah ya ba su haƙurin juriyar zama da su, Allah kuma ya buɗa masa abin da zai riƙe su ga baki ɗaya, Allah kuma ya raya masa zuri'arsa shi ma. Ni ma kuma mai gida na Allah ya ƙara buɗa mar, shi ma Allah ya raya masa zuri'arsa. Yawwa, Allah ya haɗa kawunan mu ga baki ɗaya.
Nesa da na kusa jama'a sun zo, me zaki ce ma jama'a da suka
To wayanda suka halarci wannan taro, yan uwa da abokan arziki, kowa Allah ya mai da shi gida lafiya. Na gode, madalla, Allah ya saka da alkhairi. An gode, madalla.
Musa Gidado. Ina yi wa amarya fatan alkhairi saboda wannan mijin da ta samu mai suna Sani Ahmad Gidado da Naja'atu Gidado Ahmad Satatima.
Ba wata ne, mama. Ba za ta yi magana.
Ni ce. Suna na Rukayya Muhammad Bara'u. Ni aminiyar kanwa amarya ce.
To me za ki ce ma amarya?
Ina mata fatan alkhairi, Allah sanya alkhairi, Allah ba su zaman lafiya.
So su ji sunanki da kuma irin farin cikin da zaki nuna na auren Naja.
Ni ce Hawa'u. Na yi murna da wannan aure, na yi farin ciki, Allah sanya alheri, Allah kuma ya bada zaman lafiya. Madalla, na gode.
Wani a to ai kiga dai duk abin nan ne. To na yi farin ciki da wannan aure da Allah ya nuna mana da iyaye da kakannu na Naja. Ubangiji Allah ya sanya alheri, Allah ya sa an yi asa'a, kuma Ubangiji Allah ya haɗa kawunan su. Ni yayar amarya ce, Ina sanya alheri, ina nuna farin ciki. Wanda ya zo bikin nan lafiya, Ubangiji Allah mai da shi gida lafiya dan albarka Annabi.
Suna tambaya yaya amarya ko yaya uwa amarya?
Yayar uwar amarya. To ai ni wannan zancen ne ba yin sa nake a TV ba wallahi, dan dai kawai dan an riske ni ne yanzu.
Menene fatan ki ga amarya?
Allah ya sanya alheri, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, kuma mijin da ya haɗa su Ubangiji Allah ya ba shi wuyan ɗauka, Allah ya sa musu albarka, Ubangiji Allah ya ba da zuri'a ɗaya ba. An gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba ina Allah ya sanya alheri, kada fitina, Allah ya sa ya sa dan arzikin Annabi, Allah ya bashi yadda zai yi, kuma Allah ya taya shi riko dan arzikin Annabi. A maimakon ni matan wanta ce, ni uwar mace, matan wan uwa amarya ce. Allah sanya alheri, Allah kada fitina, Allah ba da yadda za a yi dan arzikin Annabi.
A matsayina na kaka wanda na haifi uwarta, Ubangiji a da'ar da zan wa uwarta hitiran mata, Ubangiji Allah sa tsohuwar gidan ce, Allah sa tsohuwar gidan ce, Allah ya ba ta zuri'a da Sani. Ubangiji Allah sa tsohuwar gidan ce da Allah ya nuna mana. Allah sa tsohuwar gidan ce, Allah shirya su da uwar gidanta, Allah shirya su, Allah shirya su, Allah shirya zuri'a. Allah sa tsohuwar gidan ce.
Ai ta'ala wa barakatuh. Sunana Maryam Gidado, ni ce yaya amarya. To muna yi wa kowa fatan alkhairi waɗanda suka zo bikin nan, kuma Allah ya bata zaman lafiya.
To menene fatan ki ko kuma wace irin kira ko shawara da zaki ma amarya da angonta?
To ita ce dai shawara ta kama mutuncinta, ta riƙe addininta, kuma sannan Allah ya bata ikon yi mai biyayya.
Na Hawa, da amaryar jika ta ce. Allah sanya alheri, Allah ba su zaman lafiya, Allah ya kawo na 'yan bayan, Allah sanya alheri.
Wani kira da zaki ma amarya da ango?
Shawarar da zan ba su dai su yi haƙuri da juna, aure haƙuri ake yi. Allah ba su zaman lafiya, Allah ya sa an yi kenan sai mutuwa.
Sunana Fatima Umar, amarya kuma ƙawata ce. Shawarar kawai Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba su zaman lafiya da haƙuri da juna kawai.
Sunana Ni'ima Gida, Ni'ima Ado Dan Dawaki. Ni ma uwar amarya ce. To ina musu fatan alheri, Allah ya sanya alheri, Allah ya ba su zaman lafiya.
To akwai wani kira ko shawara da zaki ma amarya da ango?
To shawarar da zan ba su dai su yi haƙuri. Zaman aure ɗan haƙuri ne.
Lamma za su ji sunanki da dangantakarki da amarya da kuma kira da shawara da zaki ba.
Amarya muna ta fata Allah ya sa alheri, Allah ya sa an dace kuma Allah.
So mu ji dangantakarki da ita amarya.
Amarya jika ce, jika ce.
Ta wajen mahaifi ko
Eh, ta wajen mahaifi. Ga ƙanne na nan gurin.
Menene fatan ki ga wannan aure?
Ta fatan alheri, Allah sa alheri, Allah sa a gama lahiya, Allah kuma ya sa a zauna lahiya.
Akwai wani kira ko shawara da zaki ba amaryar da ango?
A amarya da ango na ce Allah ba su zaman haƙuri, su yi ta haƙuri da junansu. Eh, Allah ba da sa'a. Amin. To madalla.
Assalamu alaikum, ni ce Ladi a gari Yalwa. Matar Tela Bawa. Allah ya kawo mu wannan hili. Allah ya kawo mu wannan hili. Allah ya tabbatar da alheri. Allah sa a zauna lahiya. Allah ya kawo mu. Allah ya tabbatar da alheri.
Assalamu alaikum. Ni ce Hajara daga Kusa. Muna fatan Allah sa alheri. Allah zanna da su lahiya. Madalla. A yo imana kuma ku zo ku yi mana.
Allah samu a zaman lafiya. Ubangiji Allah kai mu gida lafiya. Allah sa da mu da alheri. Allah sa ni muka bar gida lafiya mun samu gida lafiya. Allah kaɗa mana sharrin duniya da na ciyama. Allah kaɗa tsawon dare da rana, kaɗa tsawon da asara.
Alheri. Amarya ta zauna lahiya ita da mijinta. Da kawo albarkar zama kuma.
Sunana na Fatsima.
Za ki ce game da wannan?
Ina ma amarya fatan alheri, Allah zaunar da su lahiya. Wanda duk ya halarci taron nan Allah mai da shi gidan shi lahiya.
Na ya uban amarya, wannan taro da muka zo, Ubangiji Allah ya sa a zauna lahiya, Allah ya zaunar da su lahiya.
Ubangiji Allah ya rufe asiri, Allah ya sa su zauna lafiya.
Menene fatan ki ga wannan aure na Naja?
To, Ubangiji Allah ya zaunar da su lahiya. Allah sa alheri.
Bakin da suka zo.
Bakin da suka zo, Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lahiya.
Ta muna so a zauna lafiya, Allah ya kawo zaman lafiya. Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya.
Ahmed, wannan taro duk wanda Allah ya kawo, Ubangiji Allah ya mai da shi gida lahiya, Allah ya sa alheri, Allah ya sa kowa ya koma gida lahiya, Allah ya bada zaman lahiya, Allah ya bada haƙurin ɗauka. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
To, farko suna na Gida da Ahmad Satitima, mai baiwa gwamnan Kano shawara a harkar kafafen yada labarai. Kuma wannan rana rana ce ta farin ciki, ita ce ta biyar wadda na ɗauki auren 'yata na ba da hannuna, wadda Allah ya nuna min a tarihi na aurar da 'ya'ya mata huɗu, namiji ɗaya. To, wannan rana ce ta farin ciki wanda alfarma ce daga Ubangiji. Duk wanda Allah ya yi wa alfarma ya kai matsayin da zai haifa ya bayar, to wannan sai ya gode wa Allah. To, zan yi amfani da wannan dama in yi bangajiya ga mutane da suka zo daga ɓangare daban-daban, daga jihohi daban-daban, daga local government daban-daban, daga unguwanni daban-daban, da abokai da shugabanni na na siyasa da shugabanni na na gwamnati da abokan mu'amala da makota. Ina godiya a gare su, Allah ya ƙara zumunci. Kuma da kuka halarci wannan taro mai albarka, wannan gidan TV na Hausa Bakwai, ina ƙara miƙa godiya mara adadi a tare da ku da kuka samu damar zuwa wannan halittar ɗaurin auren 'yata. Allah Ubangiji ya sa albarka duk aurarrakin da aka ɗaura, Allah ya sanya albarka a ciki. Abinda duk ake nema na farin ciki da kwanciyar hankali, Allah ya bayar da shi. Wannan a taƙaice godiyar da zan miƙa kenan.
To, a taƙaice mun so mu ji addu'a ka ga su ma'aurata.
To, ita addu'a ta ita ce, dama shi aure gwagwarmaya ce ta rayuwa, ta ibada. Duk lokacin da aka yi ita yarinya ba magana ce ta samu wani waje na sharholiya da jin daɗi ba, ta duba cewar wata ɗamara ce ta ɗaura wadda za ta shiga gwagwarmaya ta neman aljanna da bin umarnin Ubangiji. Domin shi aure wato hikimominsa suna da yawa, fa'idarsa da amfaninsa. Yanzu idan aka ce an ɗaura maka aure, kai ne da kanka idan yarinyar nan ta samu rabo ma za ka gaya wa iyayenta, saɓanin abin da mutum zai je ya aikata wanda ya zama abun kunya. Amma shi aure sai da saboda Allah ya halitta shi, kai ne da kanka za ka gaya wa iyayen ta samu karuwa ko ta haihu ba tare da kana jin kunyarsu ba, saboda halal ɗin da ke ciki. To, da mace da namiji in suka tsinci kansu a cikin wannan yanayi, to su yadda cewar wata ibada ce da Allah ya bada umarninta a Alkur'ani, ya amince a yi ta, su tsaya su jajirce don su samu abin da yake na tsira a cikin wannan aure.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro. A madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya. A ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce. Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce. Ai Hausa Bakwai tasha ta TV.